Shin ko kun san yadda za ku kare kanku daga yin kaushin ƙafa ko faso? Sunana Khadija Umar Muhammad daga Dala 360. Kowa yana iya yin fason ƙafa, musamman a dunduniya. A lokacin sanyi an fi samun wannan matsalar. Wani ba zai san ya fara kaushi ba sai ya ji ƙafarsa tana yankan bargonsa, zai yaga shi sannan zai fahimta. Ba wani abu mai tada hankali ba ne kaushi a ƙafa, saboda yana da hanyar kariya kuma yana da magani mai sauƙi in an ɗauki mataki da wuri mai kyau. In ƙafa ta bushe ko don saboda rashin mai ko tsayuwa sosai, tafiya da ƙafa ba tare da takalmi ba, sai ƙafan ta fara tsagewa. Ga masu ciwon siga yana yin tsanani sosai, musamman in cuta ta shiga ciki, yana kai ga gyambon ƙafa na masu ciwon siga. Kuskuren da wasu ke yi shine amfani da reza wurin kankare kaushin ƙafa. Wani lokacin sukan ji wa kansu ciwo, ya shiga ciki sosai ya dawo ciwo, ma'ana faso, wanda zai dinga musu zafi a lokacin tafiya. Hanyoyi masu sauƙi wurin kawar da kaushi sun haɗa da: jiƙa ƙafa a ruwan ɗumi ya kai minti 15 zuwa sama, waton ƙafar ta jiƙa sosai, sai a yi amfani da abin gogewa a goge ƙafar da kyau, sai a tsantsame ƙafar a share da tawul ta bushe tsaf. A yi amfani da mai Vaseline, man kwakwa, olive oil, man zaitun a shafa a ƙafar. A yi amfani da safa ko sau ciki. Ga wanda ta tsage sosai tana zugi, suna buƙatar maganin zugin da ya dace da su. Akwai wanda ƙwayar cuta take shiga ya kumbura, wannan sai sun ga likita ƙwararre a asibiti ya ba su maganin da ya dace. In har za a bi a hankali, za a rabu da wannan matsalar ta kaushi a hankali.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.